Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo maku labaran duniya. A yau dai sai dai mu ce alhamdulillah, domin kuwa rikicin Gabas ta Tsakiya an fara cimma yarjejeniya tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekaru guda ana rikici. Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut. Isra'ila za ta janye dakarunta na tsawon kwana 60. Sai dai duk da wannan yarjejeniyar da aka cimma, Isra'ila ta gargaɗi dubun dubatar mazauna yankunan yankin Lebanon da rikicin ya raba da muhallinsu da cewa har yanzu babu tabbas kan tsaronsu. Fararen a Lebanon na ta ƙoƙarin komawa gidajensu a kudancin ƙasar bayan da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah ta fara aiki. Sai dai sojojin Isra'ila sun gargaɗe su da cewa har yanzu fa yanayin bai kai na yadda za a koma wasu yankunan ba, domin akwai haɗari a cewar sojojin. Sojojin sun ce sun yi harbin gargaɗi a kan wasu da suke zargin mayaƙan Hezbollah ne da suka ce suna ƙoƙarin komawa ƙauyen da ke kusa da iyakar ƙasashe biyun. A ƙarƙashin yarjejeniyar, sojojin Isra'ila za su janye daga kudancin Lebanon na tsawon kwana 60, inda su kuma sojojin Lebanon za su je yankin su kuma tabbatar babu sauran wani abu na Hezbollah a wajen. Shugaba Biden na Amurka ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wutan wadda ƙasarsa da Faransa suka jagoranta tana nuna cewa za a iya cimma zaman lafiya. Masar da Jordan sun bayyana fatan yarjejeniyar za ta zama gagarumin ƙuduri na cimma dakatar da buɗe wuta a Gaza. Jami'an Hamas sun ce yanzu suna fatan za a cimma irin wannan yarjejeniya a yankin Falasɗinawa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labaran duniya. Wannan channel ita ce ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.